Atiku yana tare da matasa, ya fi wancan wanda bai ma san jam'iyyar da yake takara ba. Baka ji ba wai cewa wai zai daina, ya daina social media saboda jinin shi na hawa. So Atiku duk irin yarfan da zaka yi mai a social media, ba zai daina hawa social media ba. So ina ƙara so in fahimtar da al'ummar Najeriya, Atiku jajirtacce ne. Atiku old timer ne, yana da duk wani experience na siyasa, na kasuwanci, na noma, da duk wani experience Atiku yana da shi. Ina kira ga al'umma mu zo mu zaɓi ɗan takarar da yake iya tsayuwa, ɗan takarar da yake iya tahiya, ɗan takarar da hannun shi bai rawa, ɗan takarar da ya san mutuncin mutane, ɗan takarar da ya san mutuncin marayu, ɗan takarar da ya san mutuncin noma, ɗan takarar da ya san mutuncin kasuwanci, wato His Excellency Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Group, kafar da ke yada labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani. Kamar yadda aka saba, ni zan jagoranci kawo muku shirin jam'iyyun siyasa. Shirin jam'iyyun siyasa shiri ne da yake zaunawa da mutane daga mabambantan jam'iyyu domin tattaunawa da su akan dambarwar da ke faruwa a cikin jam'iyyunsu ko kuma nasarorin da jam'iyyunsu suke samu. A yau shirin namu ya samu bakoncin Kwamar Abdullahi Idris Garkuwa, wanda Kwamar Abdullahi Idris Garkuwa ba bako bane a gidan wannan talabijin na Mobile Media Group. Ya saba zuwa muna tattaunawa da shi akan dambarwar da ke faruwa a jam'iyyar PDP ta jihar Katsina. A yau ma shirin zai tattauna da shi akan irin kai kawo ko kuma sato kasa katsi da ake samu a jam'iyyar PDP ta jihar Katsina. Kuma barka da zuwa.
Barka da, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Comrade, a irin wannan dambarwa da ake samu, ko kuma in ce rigingimu a cikin jam'iyyar PDP, sai gashi jiya, zan ce Honorable Muhammad Rabilu Musa Ɗandume ya zo ya ƙaddamar da wata babbar ƙungiya ta yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar, a jihar Katsina. Ko me makomar ita wannan ƙungiya da aka ƙaddamar?
So jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda ka ce, gaskiya ne, jiya Honorable Muhammad Rabilu Musa Ɗandume, a jagoran tafiyar ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, ya ƙaddamar da ƙungiya, wato Atiku Support Organization. Ita wannan ƙungiya ta Atiku Support Organization ƙungiya ce wadda take rajin ko kuma take kare ko kuma take ƙara gayyato al'umma domin su zo su tabbatar da mahimmancin zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, wato His Excellency Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, wanda shi Honorable Muhammad Rabilu Musa shine uba na ita wannan ƙungiya a jihar Katsina. So ya zo jihar Katsina ya ƙaddamar da ita wannan ƙungiya, sannan ya ƙara tallata mahimmanci da kuma ayyuka da kuma irin ƙudurora na shi ɗan takarar shugaban ƙasa His Excellency Alhaji Atiku Abubakar, wanda kamar a kwanakin baya da na yi fira anan, na ce inda Atiku Abubakar zai samu matasa ko kuma irin Honorable Muhammad Rabilu Musa Ɗandume, so da ina mai tabbatar maka bambancin ƙuri'un da za mu samu da shi wancan ɗan takara wanda bai san jam'iyyar ma da yake takara ba, da bambancin ma ba kaɗan ba ne. So gaskiya ne, Honorable Muhammad Rabilu Musa ya ƙaddamar da ita wannan ƙungiya, sannan aka rantsar da 34 local government coordinators, wanda duk wani jigo a jam'iyyar PDP ya halarci wannan taro.
Kwamar tsohon shugaban riko na jam'iyyar PDP.
Ba fa tsoho ba, shugaban riko dai na jam'iyyar PDP.
To, shugaban riko na jam'iyyar PDP ya yi wata magana wadda magana take ta yawo a kafar sadarwa ta zamani, wadda take nuna cewar cin takarar gwamna a jihar Katsina hakan yana zama tamar mahafuka ne za a ce, tunda a matsayin shi na jigo a jam'iyyar ya nuna halin ko in kula ga jam'iyyar, wanda hakan yana mai da jam'iyyar baya. Ko menene makomar ita wannan?
Ba a fahimci shi mai girma wannan shugaban riko na jam'iyyar PDP na jihar Katsina ba ne, Honorable Salisu Lawal Ulu, ba a fahimci me yake nufi ba ne. Abin da shi yake nufi, babu yanda za a yi nasara ta zo ba tare da an haɗa kai ba. Ko iyayenmu idan suna ba mu misali, za ga suna ɗauko silin tsintsiya ƙwara ɗaya su ba mu mu karya, amma su ɗauko dami su ba mu, kaga bai karyo. So ta ya za a yi ba a haɗa kai ba kuma ake so a samu nasara?
Yana ƙara nusar da 'ya'yan jam'iyyar PDP ne akan a zo a haɗa kai domin samun nasarar ita jam'iyyar PDP. Ba wai yana ma jam'iyyar PDP fatan faɗuwa zaɓe ba ne a zaɓen gwamna. A'a, yana ƙara janyo hankalinsu ne akan a zo a haɗa kai domin a samu nasara. Idan ka ɗauko maganar da Golden Senator, Sanata Ahmad Babba Kaita yi, magana ce wadda tana kan daidai. A wani taro da suka yi a PDP headquarter, duk wurin ba wanda ya magana ta hankali, magana ta wadda ya kamata a sa ta a ma'auni kamar maganar Sanata Ahmad Babba Kaita. Magana duk wanda ya tashi yana condemning ɓangaren su Majigiri da Shema. Shi da ya tashi sai magana ta hankali. Sai ce waɗancan mutanen fa waɗanda muke waɗannan waɗanda ake waɗannan maganganun a kansu. Mu mun sani kuma kowa ya sani mutanen kirki ne. Sannan mun sani sun ba da gudunmawarsu wajen kafa jam'iyyar nan. Sannan mun sani ba mu iyawa dole sai da su. To ina kira ga mu duka gabaki ɗaya mutane ya kamata mu yi masa shimfiɗar fuska, in mu masa shimfiɗar fuska mu yi masa shimfiɗar zuciya. Kaga shi ya magana ta hankali, wato yana nufin ya kamata a samu mutanen can a sasanta domin a samu nasara a jam'iyyar PDP a jihar Katsina. Jani, ina ka taɓa ganin an samu nasara kai rarrabe? Ba yanda za a samu nasara kai yana a rabe. So mu kuma da kake ganin muna maganganu ko muna faɗin ra'ayin mu, a'a, muna kare mutuncin mu ne, muna kare mutuncin jam'iyyar PDP. Jani, zaka je wajen wanda bai san mutuncin ka ba ne?
To matasan jihar Katsina suna ta maganganu akan cewar jam'iyyar PDP ta ƙasa ba ta yi masu wani shiri wanda zai zama madogara gare su ba idan jam'iyyar PDP ta samu nasara a zaɓen 2023.
Akwai shirye-shirye sosai wanda jam'iyyar PDP ta yi wa matasa, ko kuma in ce wanda ɗan takarar shugaban ƙasa kuma shugaban ƙasar gobe Wazirin Adamawa ya ma mutane. Kamar in ka ɗauko magana da muka fara yi jiya, Honorable Muhammad Rabilu Musa Ɗandume ya zo ya ƙaddamar da ƙungiya ta Atiku Support Organizations. Allah kaɗai ya san ƙungiyoyin da za su yi aiki da tare da ita wannan ƙungiya ta Atiku Support Organizations. Sannan kafin ya ƙaddamar da wannan ƙungiya sai da ya zama da ƙungiyoyi irin su Coalition of Saraki Advocate for Atiku Reshen jihar Katsina, ya zama da Coalition of Katsina Youth and Student for PDP, ya zama da Arewa Youth Forum. Irin waɗannan ƙungiyoyin duk ya zama da su, ya gaya musu irin tanadi da mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa ya yi wa matasa na ƙasa, ba ma na jihar Katsina ba. Saboda ko a magana da shi ɗan takarar shugaban ƙasa ya ce in Allah ya bashi nasara, irin appointment wanda zai yi kaso 40 mafi yawa zai kasa su ne a tsakanin matasa. To kaga aka ba matasa kaso 40, to dai in matasan ne ba su san ƴan uwansu matasa su ci gaba. Amma ina mai tabbatar maka in dai da matasa irin su Honorable Muhammad Rabilu Musa Dandume, to ina mai tabbatar maka duk wani ci gaba da muke buƙata a jihar Katsina, a Najeriya, in dai aka ba shi dama za a samu wannan ci gaban. Saboda yanda yake janyo ƙungiyoyin matasa na matasa maza da mata a kan su zo su goya wa His Excellency Alhaji Atiku Abubakar baya. Saboda Atiku na old timer ne, tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne, kuma ya taɓa riƙe ƙasar nan, dole da ya kasan ya yi acting president lokacin da yana mataimakin shugaban ƙasa. Sannan ɗan kasuwa ne, sannan manomi ne, sannan Atiku nan maraya ne, ya taso ba uwa ba uba, kaga ya san zafin maraici, ya san muhimmancin kasuwanci, ya san muhimmancin noma, sannan ya san muhimmancin matasa. Saboda mafi yawa, saboda nan jihar Katsina kaga akwai Dr. Ahmad Adamu, matashi ne, yana ɗaya daga cikin wanda Atiku ya ma appointment SA ɗin shi. Akwai Honorable Muhammad Rabilu Musa, matashi ne, yana ɗaya daga cikin jagororin tafiya Atiku. Akwai a wani something Bin Abbas, wanda yana ɗaya daga cikin wanda Atiku ya ma appointment. Sannan akwai Sanata Baraka, matashiya ce yar jihar Kano, tana cikin wanda Atiku ya ma appointment. So irin wannan zaka ɗauko su da dama, kaga wannan shi zai tabbatar ma da matasan jam'iyyar PDP ko matasan Najeriya Atiku yana tare da matasa. Ya fi wancan wanda bai ma san jam'iyyar da yake takara ba. Baka ji ba wai cewa wai zai daina, ya daina social media saboda jinin shi na hawa. So Atiku duk irin yarfan da zaka yi mai a social media ba zai daina hawa social media ba. So ina ƙara so in fahimtar da al'ummar Najeriya Atiku jajirtacce ne. Atiku old timer ne, yana da duk wani experience na siyasa, na kasuwanci, na noma, da duk wani experience Atiku yana da shi. Ina kira ga al'umma mu zo mu zaɓi ɗan takarar da yake iya tsayuwa, ɗan takarar da yake iya tahiya, ɗan takarar da hannun shi bai rawa, ɗan takarar da ya san mutuncin mutane, ɗan takarar da ya san mutuncin marayu, ɗan takarar da ya san mutuncin noma, ɗan takarar da ya san mutuncin kasuwanci, wato His Excellency Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa.
To Comrade, mun gode sosai da wannan jawabi naka. Daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya duba da zaɓen 2023 yana kawo jiki?
So kirana ga al'ummar ƙasa ga baki ɗaya ko al'ummar jihar Katsina, akwai 'yan waccan jam'iyya wanda suke yawo suna ba iyayenmu mata wata 'yar 5,000 5,000, suna yaudarar su da ita. Wannan 5,000 5,000, kada al'umma sai da haƙƙin su ce ake ba su.
Haƙƙinsu ne ake ba su, ake so a saye su da wannan 'yar 5,000. To Allah na tuba, an je an kashe miki miji, an kashe miki ɗa, an kashe miki waye, kuma a baki 5,000. Wannan ana nihin ƙila kuɗin wannan ne aka biya ko? So ina kira ga al'umma duk su watsar da wannan abu, wannan yaudara ce. Su hito su zaɓi jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP da ta yi an gani. Duk wani aiki da ka gani, ina ga da Umaru bai gamna ba, masa Shema bai gamna ba a jihar Katsina, to ya jihar Katsina yanzu babu hanyoyi. Mu ƙaramar hukumar Ɗandume yanzu, in ɗauko ma misali da inda nake, akwai hanya guda biyu wadda manyan hanyoyi ne. Ɗaya ta tashi daga Ɗandume ta shiga Kadisau ta hita Daura ta tahi Sheme. Ɗaya ta tashi daga Ɗandume layin Ɗan Tankare ta hita Hammaraba Maska, duk ƙarƙashin jam'iyyar PDP aka yi wannan aikin. Sannan jam'iyyar PDP nan ta ba da shuwafi, jam'iyyar PDP nan free education, jam'iyyar PDP nan asibiti magani kyauta. So ina kira ga al'umma da su dawo su zaɓi jam'iyyar PDP, za mu ci gaba da ayyukan alkhairin da muke yi. Ina kira ga al'umma da su zaɓi ɗan takarar shugaban ƙasa, His Excellency Alhaji Atiku Abubakar, saboda ya san mutuncin mutane, ya san mutuncin al'umma, ya san kuma duk wani experience da ake buƙata dai a rayuwar ga Atiku Abubakar yana da shi jani. So kira na kenan ga al'umma, kuma ina addu'ar Ubangiji Allah samo mu da dawwammamen zaman lafiya a ƙasar mu da jihar mu da garuruwan mu.
To alhamdulillah, kuma mun gode sosai da wannan jawabi da kai a cikin wannan shiri namu na jam'iyyun siyasa.
Ni ma na gode ƙwarai, Allah ya ba mu nasara. Kuma yanzu aka fara gani na domin tofa albarkacin bakina da kuma kiran al'umma da su zaɓi cancanta, su zaɓi His Excellency Alhaji Atiku Abubakar.
So mun gode sosai. Masu kallon mu da bibiyan mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na jam'iyyun siyasa tare da Kwamarar Abdullahi Idris Garkuwa. Ni Ibrahim Kabir Jani na ce mu zama lafiya.